Abin da nake son gaya maka yau, in zan busa ƙahona da kaina, shine ni ne jami'in da ya riƙe mukami, ya zama na cewar ni dai ban ha'inci ba. Aliyu, in zan yi wani abu na tona wa gwamnatin Ganduje asiri ko Gwamna Ganduje asiri da a bidiyon dala, a shi za a ganni, a shi za a ce wannan hukumar ita ce ta yi. Duk abin da nake so ma na abin hannu kila da an bani ko kuma an yi min ta yi. Sannan akwai waɗanda su suna cikin gwamnatin yanzu, suna kusa da su a lokacin, sun yi participating, amma ni ban ba. Mai nace cewa ne a zo a tabbatar da shi, kuma muka ce mun buɗe bincike. Duk abin da zan yi adalci a matsayin, because ina ganin cewa rayuwar nan yanzu, wallahi Aliyu, duk yanda na ƙara 40 yanzu, kowaye ni yanzu tafiya za ta tafi. So haka me nake so na wani, me nake so a duniya?
Misali, kana so ka ce baka sa hannu ko kaɗan akan abin da ya shafi faifan bidiyon dala ba?
Ba wai ban sa hannu ba. In yi masa sharri ko kazafi ko in ce a ni ne, mu ne. Bambanci tsakanin wani ne yayi da hukuma ce ta yi. A wannan lokacin da mun fito mun ce mu ne muka yi bidiyon dala, mu muka yi shi, ba ka buƙatar authentication, Alaji, ba ka buƙatar shi. Na san ya aka yi shi, na san suwaye suka yi, na san ta yaya ya fito. Amma abin da muka ce shine a zo a gabatar. Mu ma mun je kotu, ko a gaban alkali aka yi, sai ya gabatar. Saboda haka muna buƙatar a zo a ba mu haɗin kai, kuma a haka muka yi. Sai da aka zo aka ba mu statement, sai da aka kawo kaza, kuma a tun a lokacin sa muka karɓi petition. Abin da ke so nuna maka a wannan shine duk yanda za mu yi mu bashi kariya, akalla ko babu komai a matsayin shugabanmu, ba kuma mu joining din wani abu wanda zai tozarta shi, ya tozarta iyalinsa da gangan ba, wallahi mun yi. Mu fara daga nan. Ai bai kamata a ce ma har sai da aka yi ne Abuja ba sannan za a iya gaya mun abin da na yi. Dokokin ƙasa sun tanaji cewar in kana zargin mutum har ta kai level ɗin da dole sai ka kama shi ma. To daga nan da ka kama mutum fa, abin da ake tsammani, presumption din shine yana nuna cewar wato ka shirya wani, ka shirya gurfanar da shi ne gaban kotu saboda wani abu da kake ganin yayi ba daidai ba na karya doka. Kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 36, ya ce ba wani mutumi da za ka zarga akan yayi wani laifi har sai wannan laifin yana rubuce a cikin dokar ƙasa. Akwai doka da ta tanadar da cewa wannan abin laifi ne, kuma doka da aka yi ta ba dokar mai ake cewa ba dokar da kali ba, doka ta ƙasa, doka da dokokin ƙasa suka sa halewa. To lokacin da suka zo guri na, abin da suka ce da ni, sun nuna min ID card, suka ce suna gayyata ta in tafi Bompai. Na ce no problem. Na ɗau hulata, rana ita yau, yau anniversary kwana 7 kenan. Na ɗau hulata, na ce to amma fa ina da kyau in san menene ya sa aka kama ni. Suka ce in maka je can zan ji. Daga nan kuma na ƙara faɗa, na ce to akwai warrant? Suka ce akwai warrant. Suka yi min flashing wani takarda, babu glasses ina so ban iya na ga komai ba, amma dai har yanzu nake gaya maka maganar nan, ni dai ban ga warrant ba. Na matsa cewar to magistrate din da ya endorsing ma yana nan, waye shi? Domin abin da dokar ta ce shine magistrate in ka kawo warrant nan daga Abuja, tun da Abuja wani jurisdiction ne daban, sai ka kai shi wata kotun, sai an je kotun in an ɗauke shi tukunna, kamar an yi abin da ɗin shi.
An amince.
Eh, daga nan sai ka je, daga nan sai a kai ka gaban wannan kotun da ta amince da wannan warrant. Ita ma ta duba ta tabbatar da cewa abin da kai din yana ɗaya daga cikin tsarin dokoki ko ya saba wa dokoki, sannan ta ba da dama a tafi da kai. Ba haka nan kawai zaka zo kama mutum ba. Yanzu mutum ya maka laifi a wannan ƙasar, ya gudu ya tafi Nijar, ba haka kawai za a je kawai ka tafi Nijar kawai ka je ka ce ka dago shi. Akwai ka'idoji da ake. To haka jihohi ma, duk abin da ya faru a wata jihar kake tunanin zaka je, saboda gudun kada a je babu hurumi. To duk waɗannan abubuwan aka karkatar da su muka tafi. Ina tabbatar maka da cewa cikin dare muka tafi. Motocin nan duk da suke bin mu, motoci ne daga Kano aka ba su. Mota ɗaya ce wadda suka ɗauko ta haya, wadda ita ce wadda muka gwamutsu muka tafi. Haka muka je Abuja ƙarfe 3 da wani abu na dare, kuma sai da safe wajen awa 17 da kama ni sannan aka bani petition guda ɗaya, wanda na san da shi kuma taɓa magana a kansa, akan case ɗin Kumbotso da kuma wasu kayayyaki da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ta ƙwace lokacin ina mata shugabanci. Ta kwata, Kuma aka gurfana a gaban kotu. Kuma yanzu nake tabbatar maka da cewa kayan nan suna nan a ma'aikatar gwamnatin jihar Kano, wasu suna nan a cikin anti-corruption. Amma abinda ake so, ni tunda ni nake kula da supervision, gwamnati ta bani consultancy na yin wannan, in kula da supervision na prosecutions din, to a ga yadda za a intimidate ina. To sai na biyu kuma akwai case da aka yi na ɗaukar haƙƙin al'umma. Akwai wata wato kamar tasha ta sauke kayayyaki wadda take cikin ƙasa, wadda ake cewa Dala Inland Dry Port. Dala Inland Dry Port ɗin nan muna zargi mai ƙwari wanda tsohon gwamnan jihar Kano ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya mallaka wa kansa ta hannun amininsa wannan gurin. Sannan kuma ya ƙara ɗaukar kuɗin jihar Kano naira miliyan 4,000 da wani abu bayan ya mallake ta, ya kuma ɗauka ya saka ya gina gurin. Sannan kuma maganar sayanta ma da suka ce sun yi a gurin wani, to shi karan kansa muka zargi bisa hujja kwakwara, shi ji ta hannun wannan amininsa wanda kuma ma'aikacin gwamnatin Kano ne a wannan lokacin, an ba shi special advisor, ya aka yi amfani da shi aka kuma ɗaukar kuɗin gwamnatin Kano aka kuma saka aka. Wannan shine gwamnatin Kano. Bayan wata jarida ta kurmata abin, amfanin kurmato na 'yan jarida dama masu ruwa da tsaki su gani, masu ruwa da tsaki in sun gani su ɗauki mataki. Premium Times suka yi korafi, gwamnatin Kano ta ce a bincika mata, aka bincika kuma aka tabbatar da wannan maganar haka ne ma. Abinda ma Premium Times ba su faɗa ba aka yi uncovering din shi. Misali, Premium Times ba su fito da maganar cewar ai kuɗin ma da ake zargin an saya ɗin daga kuɗin daga cikin gwamnati ba ne aka samu. Bincike ne tabbatar da haka. Aka shirya takardu, aka je kotu. Mutanen nan ma su tsaya su karɓi sammacin kotu suka yi, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu. Daga ƙarshe bayan kotu ta ba da umarni aka aika musu ta courier da sauransu, shine suka ga to ba su da wata hujja kwata-kwata wadda ta wuce su zo su tafi su je su gurfana a gaban kotu. Kuma wannan abin ne ba sa so, because suna ganin cewar ba su da hujja. To sai suka tafi suke ganin bari su je su kai kara gurin 'yan sanda. Na farko, in ka duba takardar, an ce akwai malicious prosecution. Bayan malicious prosecution akwai, ina so in karanto maka abubuwan ne.
To, tun da yaren lauyoyi ne, menene malicious prosecution?
Wai a gabatar da mutum, wai an gurfanar da mutum bisa gilli. Wato Aliyu, kamar yadda na gaya maka, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce in dai doka ba ta tanaji cewar abu kaza laifi ba ne, to ba wani mutumi da zaka iya zuwa ka ce zaka gurfanar da shi ko zaka kama shi. To a dokokinmu na laifuffuka na ƙasar nan, malicious prosecution baya cikin su, amma tort action ne. Me tort action? In zan wayar da kai hanyoyin zuwa kotu, akwai hanya ta laifi. In ka yi laifi za a kai ka kotu, in kuma akwai takaddama ma za a kai ka kotu. To in laifi ne, kaga wannan criminal shi ne za a iya kama mutum a gurfanar da shi. In takaddama ce, lauya ma za ka tura, ba sai ka je kotu ba. To shi malicious prosecution ya fada babin takaddama ne. Misali, hukuma tana da ƙarfin iko da yanci bisa kundin tsarin mulkin Najeriya sashen 211 ta kama wanda take ganin mai laifi ne ta gurfanar da shi a gaban hukunci, a gaban kotu. Kotu ce take da hurumi ta ce wane ya yi laifi ko bai laifi. Kai da kai bincike baka isa ka ce wane mai laifi ba. Akwai abin da ake cewa presumption of innocent. Za a tabbatar da cewa shi an masa uzuri cewar shi ba shi da laifi har sai kotu ta ce ta tabbata. Amma daga lokacin da aka kai kara kotu, to kuma a bisa ɗabi'a, bisa tarbiyya, bisa da'a da kotu, ba wata hukuma da za kuma ta zo ta shiga ta wannan katsalan da ko da Court of Appeal kuwa ko Supreme Court ba ta zo ta shiga ba ta wannan katsalan da, saboda ana ganin a ba wannan kotun dama ta gano abin da ta gano. Idan mutum bai gamsu ba sai ya daga ƙara, in mutum bai gamsu ba sai ya daga ƙara. To wannan su ba haka suka yi ba. Sai suka tafi wajen 'yan sanda, sai suka ce akwai abuse of office. Shi ma abuse of office baya cikin kundin tsarin kundin laifuffukan mu na, amma abuse of office ya danganta. Idan muna aikin office ina, misali, sai na yi wani abu na almundahana, kamar yanzu su wannan aminci aje su, amma ba abuse of office muka ce ba. Abuse of office zai iya yiwuwa ina da ofishin nan in yi amfani da shi da ƙarfin iko na in tursasa maka ko wani makamancin haka. Kamar su 'yan sandan yanzu, ai za mu iya cewa abin da suka yi min abuse of office ne. To wa zai kama su kuma? To sai kuma malicious prosecution. Idan ka ɗauko malicious prosecution, kamar kai mutum ko ta hakan nan sidda. Aliyu, ba don wai abin da ya faru gare ni ba, idan da malicious prosecution laifi ne a dokunan ƙasa kuma za a kama mutum a ɗaure shi, wallahi rabin 'yan sandan Najeriya sai an ɗaure su. Ka je kurkukunmu Za ka gani yawancin mutane, akwai wani mutumi da na taɓa tsayawa aka fito da shi, ina jin sunansa ko Sa'idu, a dai wajen Bacirawa yake lokacin Justice Nura. Kawai fa 'yan sanda suka kama shi, suka ce wai yana kera wuka ana ta'addanci da ita. Na shi sha da labarin nan. Mutumin nan yana da 'ya'ya shida, matarsa sai ta koma tana bara, sai da ya shekara 6 a kurkuku. Case diary ɗinsa babu komai a ciki. Wanda na je aka ɗauko shi, har wardens ɗin suna kuka a kan labarinsa. Da muka duba takarda a cikin file ɗinsa, sai da muka hajjar su Mamman Nasir Galadiman Katsina ya ba da shaida akan cewa ya san wannan mutumin ba ɗan ta'adda ba ne. Amma wallahi ba a ba da shi ba sai da na shiga kurkukun, sannan na zo na dawo na gaya masa a high court, na ce in dai muka ƙara barin wannan mutumin ya kwana 2 a nan gwamnati, duk Allah sai ya fushi da mu. Shine muka je aka ɗauke shi aka kai shi kotu, aka ce a je a ɗauko toke, ba komai. Haka aka saki mutumin nan, ya sha wahala shekara, ‘'ya'yansa biyu sun yi wabi, ɗayan ya gudu a Lakwaja aka samo shi, matarsa bara ta koma yi. To wai ka ce wai wannan, wai akan wannan za a zo a ce yanzu ka zo ka ɗauko malicious prosecution nawa nawa. Akwai wani case wanda a nan Kano ma aka yi shi, wanda sai da aka caji Kano naira miliyan 50 akan kuma abin da 'yan sanda suka yi na kama wani ba daidai ba bisa ka'ida ba, a je a tsare shi. To amma mu yanzu saboda an je an kai gurfanar da wasu ba su zo kuma shi wannan malicious prosecution din, ba ka iya gurfanar da mutum, ba ka iya kai mutum ƙarar malicious prosecution sai an shari'a.
Ba shari'ar ba, ba a zauna ba.
Ba a ma yi arraignment ba. To kotu ta ce baka da laifi ne?
To amma misali, su 'yan sanda ta suka gano cewa sun yi kuskure, kuma muka ga washe gari sun sallame ka ko kuma sun ba da belin ka?
Ni ban gamsu da cewa sun yadda sun yi kuskure ba. Daga maganganun da muke da su, ban gamsu da cewa sun yi kuskure ba, amma na gamsu da cewar ila daga maganganun da muka yi da su, sun yadda cewar akwai abubuwan da bai kamata a ce sun shiga ba. Tunda ai akwai tambayar da na yi musu cewar shin kun je kun duba cajin, kun duba summary of evidence din, kun duba evidence din da muka gabatar da kotu? Suka ce ba su duba. Ai yanzu muke so mu duba. Na ce okay, me na saurin kuma a kama ni? Me na saurin?
Misali, kana zargin cewar kenan tirsasa su aka yi ko kuma sa su aka yi su yi maka wannan kame?
Ya ba wai sai na yi zargi ba. Ai idan magana ce, shi wanda yake binciken shi kamar ya je ya ga. Na farko ne, dan sanda bai da wasu ruwa, bai da hurumi wata kotu soya ba. In fa kotu ce tana take sama da shi, domin shi yake zuwa ya kamo ya tafi kotu, ba kotu ce take kamowa ta kamo. To shi ke kasan kotu. To an je ultimate, to ka zo ka ce akwai malicious prosecution, akwai wai false charge. Wai zai gane cewa false charge? Ka zo gaban kotu mana ka ce false charge. Kuma abin da zai baka mamaki, sai gashi sanda na koma ranar Laraba, sai gashi waɗanda muke karar a kotu duk sun gudu, sun ki karɓar service, amma sai gasu a gaban 'yan sanda sun kai kansu. Wace irin ƙasa muke zaune da ita?
Tamam, misali, ya yanayin kenan wannan case ɗin yake? An kammala shi ko kuma za a bari a ci gaba a kotu, ko kuma za a ci gaba da a hannun 'yan sanda?
Wace magana kake haka? Akwai wanda ya isa hana kotu ta yankinta? Akwai shi?
Amma me yasa suke tunanin cewar kai ne kake ƙoƙarin tirsasa su, tunda misali kujerarka ta shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa wadda ka bari, ba case ɗin su da ofis ɗin da tsohon ofis ɗinka ko kuma wacce hukuma yake ba da personal kai ba?
To ayin kana neman malicious abin, ai shine wannan. Kayan da aka karɓa, ai hukuma ce ta karɓa. Kuma na gaya musu, aka je aka gurfanar da su gaban kotu. Sannan doka sashi na 40 ya ba wa wannan hukumar ƙarfin iko na ta yi. Da na tashi yin handing over, ban ɗebi kayan na tafi da su Rimin Gado ba. Ba su daina kai gadi gurin nan ba, 'yan sandan su da suke gurin nan ba su daina kai gadi. Yanzu wata na da watanni yanzu da barin ofis, ba a daina zuwa a tara gurin nan ba, a tsare kayan. To me yasa Muhuyi? Saboda haka in ka lura gaba ɗaya suna da obsession ne akan Muhuyi. Sannan fiat, akwai abin da ake cewa fiat, dama da kotu da shugaban da kwamishinan shari'a na jiha ya bani na gurfanar da aiki. Haka manta nan ofishin lauya ka shigo, sannan a inda aka zo a kama ni ma ofishin lauya ne. Saboda haka magana ce ake yi ta aiki na nake, professional duty dina wanda dokar ƙasa ta yadda da ni. Yau in ka je Supreme Court din Najeriya, kotun kolin Najeriya, akwai sunana a ciki, akwai rijista ta a ciki, akwai namba ta. Ni kuma kadai nake da wannan nambar a duk ƙasar nan. To sannan ka ce wai wannan mutumin ba zai je ya gurfana ba, to kamar ka yi criminalizing. Abin da ake nufi girgiza, ka laifintar da sashi na 211 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ba wanda ya sai wannan.
To amma me yasa wai wannan takaddama taku tsakaninka da tsohon gwamna Ganduje har yanzu take ci take cinyewa, duk da ka bar wancan ofis?
Ni ba na takaddama da tsohon gwamna Ganduje. In wani yana da problem da ni, yana da problem da ni, aiki na ne. Kuma ka tambayi kanka, To me yasa? Misali, lokacin da aka ce an cire ni daga anti corruption 2021 ne, ba wanda taɓa mafarki ma a lokacin. Ana sa rai, amma ba wanda yake da yakinin cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai zo ya zama gwamnan Kano. Sannan duk rigimar da aka dinga yi, aka rinka min irin waɗannan abubuwan a lokacin, mutane ai sun musu uzuri, domin ba wanda ya magana, ƙyale su aka yi, su kai ni wannan kotun, su kai ni ina ne, su kai ni ina ne. Daga ƙarshe kotu ta zo ta ce abinda kuke masa mutumin nan ba ka duba gani kotuna nawa na kai su ne muka yi nasara. Na farko, Industrial Court a Abuja ne nasara, ta biya ni albashi na. Na biyu, Industrial Court a Kano na zo ne nasara, ta biya ni albashi. Suka kuma ɗauka ta suka ta mai da ni, Injiniya Abba Kabir ya dawo da ni. Bayan ya dawo da ni, suka kuma ɗauka ta suka kai ni Code of Conduct. Code of Conduct suka je suka ce ma in fita daga office ɗin. Na ce a'a, tunda muke zuwa, wanda yake alƙalancin Code of Conduct din na wani lokacin wallahi bai taɓa saurari na ba. Ban taɓa ganin sai shi sa wannan abin da suke yake bani ma mamaki, because ai duk abin da za su yi sun mun. Wallahi Aliyu, duk abin da muka zo da shi za a ga ma in mu muke presenting, muke presentation, wallahi baya rubutu, ajiyewa kawai yake. Abin da ya zo da shi a rubuce a kaina shi zai gabatar a kotun, ya tashi tafiyarsa. Sai gashi Allah da ikonsa, shi da yake so in bar ofis sai da ya riga ni barin ofis. So ka ɗauka daga nan me muka yi? Sai na ce ha, ina da hujja, ina da yanci, dokar ƙasa ce. Sai muka tafi Court of Appeal. A nan ma aka zo aka samu wata kotu a nan Kano ta ce a'a, sai na bi waccan dokar. Na ce a'a, ita ma na yi appeal. Na ce to ga abin da Court of Appeal ta ce mu dakata, sannan kai zaka zo wannan kotu za ta zo ce ni in karya dokar Court of Appeal? Ai Court of Appeal ta ce take sama da sanda shi ya ce ayi, mun tafi appeal. Yanzu kuma wani ya zo ce a ita Code of Conduct din me yasa ba ta aiwatar da dokar ta? Da ƙarshe muka tafi Court of Appeal. Court of Appeal ta bar da waccan order, kuma ta ce abin da suke yi sun saba doka kuma sun shiga haƙƙina. To yanzu Allah, mutumin da ya je kotu, sannan sun kai ni kotu a nan su ma, da suka kai ni kotu a nan gurin shekara 2 suka gabatar da na je, ban taɓa daina zuwa ba. Tun da ake zuwa ban taɓa daina zuwa ba. Na je, na je, ko ban taɓa neman ko certiorari ko mandamus ko certiorari ko review, judicial review, wai a ce an hana waɗannan mutanen, wai a hana su ita kotun ma, kotun no man's land, a ce an hana, har kurkuku suka kai ni, amma ban taɓa cewa a hana su ba. Abin da nake cewa kullum, ka je ka duba, za a gani na interviews kala kala, su kawo hujjar su a kaina. To yanzu ya zo na kai su, misali kotu ta gwamnatin Kano ta zo ta yarda da ni, ta ce to shikenan, zo kai mana wannan aikin. Ko ba kyauta nake yi ban tale a ce ai wani abu ne, sai na rubuta musu na ce to in kun yarda muku aiki kaza ku biya ni, su biya ni in je musu aikin nan. To shikenan, kuma shi sai zama laifi. To kun ka ɗauka shikenan. To a wani lokacin fa shekara 2 muka yi fa daga wallahi tallahi Aliyu, record of proceeding na magistrate court ɗin nan Westland mun nema, wallahi azima an hana mu har yanzu. Record of proceedings a bani an hana ni. Amma yau mu fa high court muka je muka, har yanzu mutanen nan gudu suke daga wannan tsalle sai daga. To yanzu Allah, sai ka samu mutumin da ya yi digiri sannan zai iya fahimtar cewa wannan abin akwai lauje cikin naɗi.
To amma misali, wasu suna ganin cewa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ya faru ne sakamakon takaddamar ka da tsohuwar gwamnati ko kuma tsohon gwamna Ganduje, sakamakon irin wasu abubuwa da kake ƙoƙarin sai ka nemo na kashi a ƙugunsu don ka aibata su, kamar yadda wasu suke gani. Ya wannan lamari yake?
To ai za sai ka tambayi kansa shi wanda yake ganin wannan, in dangantaka su ce da su ya faɗa. A lokacin da abin ya faru, ni mai matsayina? Takaddama dai ta faro ne lokacin ina ciyaman na anti corruption, kuma ina kan kujera, ina ɗaya daga cikin akalla ko a cikin wannan gwamnatin ina ɗaya daga cikin mutum huɗu waɗanda suke very close to wannan gwamnatin. A je a tambaya, shin abin da ya haɗa mu da su san zuciya ne? Shin menene dalilin da ya sa? Alhaji, idan ka tashi, hadisi yana gaya mana qul haqqu walau kana murrun, qul haqqu walau ala nafsi. Aya kuma take cewa fa idza hakamtum bainan nas ko wa idza hakamtum bainan nas fala hakum bil adl ko. To idan kana hukunci tsakanin mutane, sai wani a ce yau dan tsohon gwamna ko dan gwamna ne mai ci ko kuma gwamna ne mai ci yayi abin da ba daidai ba, ka je ka yi wasu, wallahi akwai mutumin da in ya zo gabana saboda firgita, wallahi tallahi sai an yayyafa ruwa a kujerar da ya tashi. Amma ka ce wai wasu kuma suna nan da impunity, sai sun yi abin da suka ga dama, ko ba za a ce musu ba. Yanzu a wannan lokacin ka tambaya me aka ce, cewa aka yi in bar kujerar za a bincike ba ma aka yi nasa an sami da laifi ba. Ni aka fara cewa in bari, tunda abin da mu muke yi, wanda mu muke bincika bai fito ba, a safe suke. Kuma da muka dawo din mun daina irin wannan. Bayan na dawo na daina irin wannan, ban yi irin wannan matsalar da mutanen da suke cikin wannan gwamnatin ba. Na yi Duk wanda yake bibiya al'amura, sai dai ba zai mun adalci ba. Na yi saboda ba magana ce kana neman laifin wani ba, dama aikin da aka bayar wannan hukumar shine ta nemo laifin.
To wai wani laifi ne wanda kake ganin cewar ya haddasa wannan saɓani tsakaninka da gwamnatin Ganduje?
Ya wani laifi ne? Su za su baka wannan ansar.
Misali, watakila ko yanda aka dinga magana cewar akwai wasu bincike-bincike da kai wanda ya taɓa ahalin gidan shi Ganduje, wanda ake ganin cewar kamar ka kai kanka gurin da bai kamata ka je ba.
Yayin da aka dinga magana. To waye ƙaryata a ciki? Ni ma na san wannan, na ji wannan. A guri na ita dokar ba ta da gefe.
To me faru?
Sashe na 8 da ya kafa dokar ya ce kada ta zama ƙarƙashin kowa. Abin da nake son gaya maka yau, in zan busa ƙahona da kaina, shine ni ne jami'in da ya riƙe mukami, ya zama na cewar ni dai ban ha'inci ba. Aliyu, in zan yi wani abu na tona wa gwamnatin Ganduje asiri ko Gwamna Ganduje asiri, da a bidiyon dala a shi za a ganni, a shi za a ce wannan hukumar ita ce ta yi. Duk abin da nake so ma na abin hannu kila da an bani ko kuma an yi min ta yi. Sannan akwai waɗanda su suna cikin gwamnatin yanzu, suna kusa da su a lokacin, sun yi participating, amma ni ban ba. Mai nace cewa ne a zo a tabbatar da shi, kuma muka ce mun buɗe bincike. Duk abin da zan yi adalci a matsayin, because ina ganin cewa rayuwar nan yanzu, wallahi Aliyu, duk yanda na ƙara 40 yanzu, kowaye ni yanzu tafiya za ta tafi. So daga me nake so na wani, me nake so a duniya?
Misali, kana so ka ce baka sa hannu ko kaɗan akan abin da ya shafi faifan bidiyon dala ba?
Ba wai ban sa hannu ba. In yi masa sharri ko kazafi ko in ce a ni ne mu ne. Ka bambanci tsakanin wani ne yayi da hukuma ce ta yi. A wannan lokacin da mun fito mun ce mu ne muka yi bidiyon dala, mu muka yi shi, ba ka buƙatar authentication, Alaji, ba ka buƙatar shi. Na san ya aka yi shi, na san suwaye suka yi, na san ta yaya ya fito. Amma abin da muka ce shine a zo a gabatar. Mu ma mun je kotu, ko a gaban alkali aka yi sai ya gabatar. Saboda haka muna buƙatar a zo a ba mu haɗin kai, kuma a haka muka yi. Sai da aka zo aka ba mu statement, sai da aka kawo kaza, kuma a tun a lokacin sa muka karɓi petition. Abin da ke so nuna maka a wannan shine duk yanda za mu yi mu bashi kariya, akalla ko babu komai a matsayin shugabanmu, ba kuma mu joining din wani abu wanda zai tozarta shi, ya tozarta iyalinsa da gangan ba. Wallahi mun yi, na yi a ƙarƙashin shugabanci na, amma abin da ban yi ba shine in juya in zama 100%, 100%. Akwai abubuwan da dama tsawo ai baya wuce kai wanda ya baka mukami. Akwai abubuwan da zaka yi har ga Allah, akwai abubuwan da zaka yi wasu sai ka ba da shawarwari, wasu zaka iya rubutawa ka ce kaza. Amma a wani lokacin bincike binciken da muke aisawa aka yi ma, muka rubuta takarda, muka dawo da takarda, muka yi amanmu, muka lashe. Lokacin da nake sa hannu a wannan takardar, ina jin ko dan sandan na sa hannu da aka kawo min takardar, sai da na yi hawaye, because ai Allah subhanahu wata'ala ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ka bani aiki in rinka kama mutane, in rinka ɗau na zo a rinka cikin kirari, Magun Kano, Magun Kano, Magun Kano, ai kaza kaza, duk wanda ka kama ya kama, wanda ka saki ya saku. Amma ga wasu nan suna banna, aikata banna ta ninninka ta waɗanda suke kurkuku ko wanda maka gurfana, kuma in shiru. Ni conscience ina is not clear akan wannan. Wannan shine abin da ya haɗa mu da su, ba wani dalili. Kuma yanzu a wannan din ai akwai mutanen da suka zo suka haɗu. Misali yanzu akwai ciki, ba wai a cikin wannan gwamnati, akwai wanda suka zo suka haɗu. Ai gwamna ya so ya aiki da ni, wannan ina faɗe kowa ina ya so ya ci gaba da aiki da ni. Shi wannan shugaban yan sandan tayar ɗinsa bai ƙare ba, amma ƙara masa akai. Doka ce za a yi kiranta a gyara. Ya so ya aiki da ni, ni da shi kuma ya gaya min yana so ya aiki da ni. Amma menene, akwai waɗanda ba su so ba, ba kuma sa so. To yanzu gashi nan nan da dai wata 14 su ma sun tafi neman ƙuri'a, kuma dole man da suke nema. To kuma sun ce mu yi ban da shi ba zai ba, ba ma buƙatar sa. To goma je gidan suna kwankwasa ƙofa, ina cewa da na ku yi min dan kanzo ko dan dago dago ba. A to kaga duk wannan abubuwa ne aqidar ka a san ka akan muna yaro ai akwai wata waƙa da ake cewa a san mutum akan cinikinsa, ko in ya bari a san ya daina, ko duk wannan abubuwan a san ka akan abin da aka san ka da shi. Consistency matters. Saboda ka bani da wani problem da kowa, amma abin da nake magana, ina ganin su suke da problem da ni. Ni fa fiat aka bani. Me fiat? Je ka kai mana wannan abu. Kamar ni ne yanzu in aiki mutum ya je nan ya min wani abu, sai ka je kana da problem da ni, ko kuma wannan abin da kake ganin ba daidai ba ne, kwano na ne ko kuma gidana ne ko mota ta ce ko menene, amma sai ka kama direban ka tsare akan motar, ko kuma ka ce a motar nan ayi ba bisa ka'ida aka yi lambata ba ko wani makamancin haka. Ni za ka nema, ni ne mai title. To state government ne suka bani aiki. Sashi na 211 shi ya ba su dama su yi wannan.
Kundin tsarin mulki kamar yadda ya tanaji ɗan sanda, ya tanaji komai, shi ta zama. To saboda haka da gwamnatin jiha ta bani aiki, to in kana da problem da gwamnatin jihar kake da problem, ba dan Muhuyi Magaji ba, ba ka zo ka kama Muhuyi Magaji ba.
To daga ƙarshe, akwai kwamitin da gwamna ya naɗa ka shugabancinsa na binciken wani abu da ya shafi abbatuwa ta Challawa.
Na.
A ina kwana ne wannan?
Za mu ba da report sati mai zuwa insha Allah.
Za ka za mu jira kenan.
A sai ka jira.
Saboda
Ko kuma ku je ku tambayi gwamnatin Kano. Masha Allah.
Saboda godiya da.